Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. Wannan shiri namu na yau zai yi magana akan 'yan kasuwa ne. Ina 'yan kasuwar da suke tunanin cewa ba su da background wanda za su ɗauki hoton kayan kasuwancinsu? Kana da waya mai kyau amma baka da inda za ka saka abin da kake siyarwa domin ka ɗauke shi hoton ya fita. Kun san cewa hoto yana attracting customers su ga wannan hoton ya fita, su ji kuma suna buƙatar su sai wannan kayan. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin mu nuna muku wata manhaja da za ku yi amfani da ita domin ku ƙera hotonku na kasuwancinku ya fita fes-fes yadda mutane za su gani kuma su yaba har su zo su siya.
Da farko abin da kake buƙata, za ka tafi zuwa Play Store ɗinka ne, inda bayan ka shiga cikin Play Store ɗinka za ka yi searching application ɗin da za mu nema, wato Photoroom. Idan ka shiga Photoroom za ka ga application mai irin wannan logo ɗin. Kun gani na riga na yi installing ɗinsa. Idan baka yi installing ɗinsa ba, za ka shiga ne domin ka yi installing ɗin shi. Bayan ka yi, sai ka danna open. Bayan ka buɗe wannan manhaja, abu da zai fara nuna maka shine yadda za ka yi ka ɗora hoto. Idan kana so ka yi su da yawa ne, akwai hanyar da za ka yi, gashi nan. Idan kuma guda ɗaya za ka yi creating, gashi yanda za ka yi creating. Haka kuma idan ka yi editing wasu abubuwan, ga inda za ka gan su. To da fari dai in mun fita za mu ga cewa za mu saka start from photo, za mu ɗauko hoton da za mu yi editing. Dama ka riga ka yi hotunan ka da kamerar ka wanda normal hoto ne, babu wani background, babu wani kyau da suka ƙara, tunda dama ƙayata abin muke so mu yi. Za mu yi amfani da wannan hoton na farko domin mu gwada misali da shi. Idan muka danna shi za mu ga cewa ba shi da wani background a cikinsa. Saboda haka da mun kai shi gurin za su yi ƙoƙarin cire mana background ɗin da yake jiki domin mu saka background ɗin da muke so. Kun ga nan sun cire mana background, sun bar shi blank. To idan mutum yana so zai iya zaɓar abubuwa guda biyu. Idan mutum ya so zai iya saka white background kamar yadda za ku gani a nan, yana loading saboda network ɗin ya ɗan yi ƙasa. Idan ya yi loading, yawwa, gashi nan ya kawo. To kun ga ga na white background nan, wannan kuma yana nuna maka black background. Wannan kuma na gaba gashi yana nuna maka transparent, wato ka bar shi babu background kenan. Idan sai ka kai shi wani application ɗin sannan za ka sa mai background. Nan kuma shine original hotonka na can farko. Haka kuma idan kana so ka saka abun ne a profile pic ɗinka kuma kana so ya yi looking amazing haka, to gashi yanda za ka yi shi. Gashi nan in kun gani za ku ga cewa ya nuna kamar an saka shi a cikin aljihu, a haka zai fito a profile pic ɗinka. Haka kuma wannan shi ma ga yanda yake. Haka kuma in kuka yi gaba shi ma za ku ga gansu kala-kala da background daban-daban. Haka kuma in kuna ɗora abubuwan ku a wasu kasuwannin ne, misali kun ga akwai eBay, gashi nan kun san wajen ɗora kaya ne. Akwai Poshmark, shi ma wajen siyar da kayayyaki ne, kasuwar online ce. Akwai wannan Etsy take ko menene, ita ma dai kasuwa ce da ake siyar da kaya online. Haka kuma ga wasu ma da wanda ka sani da wanda baka sani ba duk zaka gansu a nan gurin. Haka kuma in a social media zaka ɗora, ga size ɗin Instagram story nan, ga kuma na Instagram post nan, ga kuma na Instagram reel nan idan reel za ka yi, ga size ɗin da za ka ɗora a TikTok, ga kuma thumbnail na TikTok kenan, ga kuma YouTube cover shi ma idan cover za ka haɗa. Haka ga sauran abubuwa daban-daban har kai gaba. A kuma kana so ka ƙara ganin wasu, za ka iya amfani da see all. Haka kuma in mutum ya yi ƙasa zai ga abin da za su nuna a gaba from scratch. Gashi nan a landscape kake so, a portrait kake so, a custom dimension kake so, shi ma duk za ka saka. Gashi kuma a square size. Haka kuma idan kana so ka sa shi ka yi blurring ɗin shi ne, in kuma color splash ne shi ma gashi nan. Duka dai wannan wani abubuwa ne wanda mutum zai yi amfani da su domin a ce ya ƙayata abin da yake so ya ƙayata, wanda zai ja hankalin mutane. Duk ga su nan, ga kaloli da yawa nan za ku gani, har su mai da shi black and white, har sai kai creating shadow da sauran abubuwa. To amma muhimmin abin da muka zo nuna muku a nan shine yadda za ku saka background. Idan kana so ka yi amfani da farin background ne, za ka danna akan white ɗin nan ne. Da haka idan ka danna, gashi nan kun ga ya mai da shi photo background. Inda a ce mutum ya yi subscribing, to ba zai nuna wannan watermark ɗin ba na Photoroom. Amma idan mutum bai yi subscribing ba, kamar ni yanzu da ban yi subscribing ba, dole sai ya nuna min wannan Photoroom ɗin. To idan mutum yana so ya amfani da baƙin kuma, sai ya koma sai ya je ya saka black. Idan ka sa black zai kawo ma shi a baƙi, shi ma zai kawo maka wannan watermark ɗin tunda mutum bai yi subscribing ba. To amma idan kana so ka yi amfani da AI background, dole sai ka zama pro, wato sai ka yi subscribing kenan.
To misali mu yanzu da ba mu yi subscribing ba, bari mu shiga. Duk da haka ai za su nuna mana abubuwan da za su bamu. Idan mun danna AI background, zai kawo mana shi kamar haka. Kun ga wannan shi ya zaɓar maka, ya ce maka "for a package of Mixio". Mixio ɗin ya yi kama da wannan turaren ne, shi yasa suka yi suggesting da kansu. Kun ga wannan background ɗin da yake bayarwa, background ne wanda in mutum ya gani ba zai ce ba kowa ne zai fahimci cewa ɗora hoton aka yi ba, wani zai zata wallahi a gurin aka yi hoton. Haka shi ma wannan na kusa da shi ɗin, wani in ya kalla, don ko ni nan in ba dan ni nake haɗawa ba, in na ga hoton ba zan taɓa cewa ba a nan aka yi wannan hoton ba. Haka in muka yi gaba za mu yi ta ganin ire-iren su. Ga na gefen ruwa nan, kun ga wato yashin ma har lotsawa yayi, yanda yake nuna ma kamar a lokacin lalle aka yi wannan hoton. Haka in mun yi gaba, wannan kamar an ajiye shi akan tebur ne wanda aka yi wani art na zane. Wannan kuma kamar a jikin bishiyoyi ne, wannan kuma akan tebur ne gashi nan. Za kuma ka iya zaɓen duk inda kake so gashi, in a baby shower ne, in a background na birthday ne, in a gurin biki ne, wedding kake so, duk inda kake so za ka iya ɗora shi. Amma fa dole sai ka yi subscribing pro version. To amma idan muka gwada mu ga, kun ga tunda ba za mu iya ɗora a nan ba, to amma a baya mun riga mun yi waɗannan editing ɗin gaba ɗaya. So zan iya nunnuna muku abubuwan da na yi na baya wanda suka su da kansu suka bani. Bari in shiga cikin content ɗina. For example, idan na shiga za ku ga cewa waɗannan abubuwan su ne waɗanda na yi designing. Wannan hoto ne normal da na yi designing wanda su suka bani background ɗin kamar yadda kuka gani, ko da yake in na shiga still za ku gani. To waɗannan duk hotuna ne, wannan hoto ne aka yanke shi ma aka saka. Ga wasu sauran hotunan su ma wanda dukkansu an saka su ne a wannan. Amma idan na koma cikin, ba za su shigo ta nan ba, amma idan na koma cikin can inda na saka hotunan tun asali zan iya nuna muku su. Yanzu bari mu koma cikin photos ɗina, in shiga cikin inda nake so in nuna muku abun nan, wato in shiga cikin photo room kenan. Idan na je na shiga cikin photo room ɗina, afwan, ga photo room ɗina. Idan na shiga cikin photo room ɗina, kun ga wannan normal babu wani background saboda kasancewar babu space ɗin da za su iya yanke background ɗin su saka wani. Amma idan mun yi gaba za mu ga wannan sun ɗora shi akan tebur fari wanda da ba a kai yake ba. Idan mun yi gaba kuma gashi nan wannan teburin shi ma ba a kai yake ba. To kun ga sun yi mana editing kamar an ajiye shi ne a cikin kitchen akan wani tebur daban. Wannan kuma shi ma kun ga gashi nan su suka samun wannan fulawar ta gefe, don ba akan fulawa yake ba, a tsakar gida aka yi hoton akan wata ƴar ƙaramar roba. Wannan kuma shi ma gashi nan wanda ba yadda za a yi su cire wannan background ɗin, shi yasa ba su cire background ɗin ba, amma kuma at least sun ƙara wa hoton kyau yadda zai fito yanda ake so. Wannan kuma kun ga riƙe shi aka yi aka yi hoton normal, amma kun ga a yanda suka sa mana shi a blurry space kamar an yi shi ne a ƙasar waje. Haka kuma idan kun duba wannan shi ma sun ɗora mana shi akan tebur yanda ya looking attractive, za ka ga abin ya ƙara ƙayatuwa sosai. In mun yi gaba za mu yi ta ganin waɗannan abubuwan. Wannan ma kun ga a yanda suka sa mana shi, wannan ma haka. To idan mun yi gaba ga wannan yadda suka ɗora mana shi, shi ma abin ƙayatarwa. Kun ga wannan shi ma duka sample ne wanda muka yi na abubuwan kasuwanci wanda muke yi wa mutane domin abubuwan kasuwancin su ƙara zama attractive, yanda zai zama sun jawo hankalin customer da samples ɗinsu. Idan mun yi gaba za mu yi ta gani, za ka iya yin abun kasuwancinka, za ka iya yin normal hotonka. Idan kai gaba za ka ga cewa waɗannan ma duka abubuwan da muka yi da ayyukan da muka yi ne wanda su ne duk zuba a nan gurin. Kuma kun ga dai yadda suka yi kyau, yadda suka fita, wani ma ba zai ce editing aka yi ba. Kun ga akwai wanda muka yi shi a cikin shago ma, kun ga wannan sai ka zata cikin shagon ne, kamar supermarket ne, aka yi amfani da teburin attending customer aka ɗora shi a kai sannan aka yi hoton, kuma har shadow yake bayarwa ta yadda zai ƙara tabbatar maka kamar ma abin da gaske ne. Wannan kenan a yanda za ku yi editing ɗin nan. Kamar yadda na gaya muku, idan mutum yana so ya yi editing ɗin, kawai idan ya koma ya je inda aka saka wannan AI background ɗin, afwan, in ya je inda aka saka AI background direct gashi, in sun cire maka background sun kai ka gurin. To idan ka yi subscribing, kawai AI background ɗin nan za ka danna. Duk wanda ka danna a ciki, duk in ka zaɓi wanda kake so, kawai danna za ka yi a kan shi. In mun danna za ku ga cewa ba za su ba mu ba, dole sai mun yi subscribing. Kun gani, sai mun yi subscribing, 850 ne duk sati. Haka kuma a wata ɗaya, in a shekara ɗaya ne, 14,900 idan mutum zai yi kenan. To kawai da ka danna, in dai ka yi subscribing, direct zai tafi. Da ya tafi kuma za ka sauke hotonka yadda kake so.
Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa Yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Mun gode.